أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأملا يا رب العالمين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motopark Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 80 daidai. A har yanzu muna cikin albabu Thani ashar fi thamin ashar, afwan, albabu thamin ashar fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babi zaka. Babi na 19, 18 cikin bayanin hanyar koyaswar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babin zakka. Mun karanci ɗariƙus sunnatu fi zaka, ɗariƙus sunnati fi zaka. Yau za mu ɗora daga kan albida'u fi zakati, bidi'o'i da ake yi a lokacin ba da zakka. Malam ya ce wa amma ma ahdathahu nasu fi hadha albabi alladhi huwa babu zaka min albida'i shaytaniyya. Amma ka sani abin da mutane suka farar a cikin wannan babi na zakka na bidi'o'in da shaiɗan wato ya ƙaƙaba wa mutane, famin zalika, daga cikinsa, ta'akhiru ita'iha ba'da wujubiha ila yawmi Ashura. Mutane sai su jinkirta ba da zakka, su ki bayar da shi sai ranar Ashura kafin su fitar, ko da ko lokacin ya kai a fidda zakka ɗin. To hakan ba daidai ba ne. Lokuta da suka kamata ni na ba da zakka sun sha bamban da lokacin da kai ya kamata ka ba da zakka. Lokacin da kai ya kamata ka ba da zakka ya sha bamban da lokacin da waninka ya kamata ya ba da zakka. Zakka tana wajaba ne akan dukiya idan dukiyar ta shekara. Wannan nisabi na zakka idan ya shekara, yanzu muna wato kaddara a ce a yanzu kuɗin da za ka fidda zakka sai ya kai miliyan 7, 7,600,000 da wasu abubuwa haka.
To kana da 7,600,000 da wasu ɗaruruwa, wannan kuɗi naka ya kai zakka. Ƙaddara kuɗin sun cika miliyan 7 cif cif a yau. A yau muna cikin wace wata? Watan Zulhijja. A yau ya cika. Daga yau ɗin ka fara juya wannan kuɗi ko ka aje shi a har shekara ta kewayo ta samu ko daidai da abin da ka ajiye ko abin da ya kasance nisabi ko ya ɗoru a kai. To a cikin wannan wata na Zulhijja, to a wannan wata ne zakkarka ta wajaba. An fahimci bayani yan uwa? A wannan wata zakkarka ta wajaba. Idan a watan Almuharram ne, to a watan Almuharram zakkarka ta wajaba. A haka nan idan a watan Safar ne, a haka idan a watan Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani, Jumada Ula, Jumada Akhir, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhajji. Waɗannan watanni a duk lokacin da zakkarka ko dukiyarka ya kai nisabin zakka, sannan a daidai watan dukiyar ta kai nisabin zakka shekara ta kewayo, to a wannan wata ne kai wato zakka ta wajaba akan dukiyarka. Jinkirtawa, a bari sai wani lokaci a ƙara, wato a ƙara wasu lokuta kafin a kai inda ake buƙata. Malam ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yin haka ɗin bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Li'annahu, abin sani, yajibu ala kulli wahidin an yuzakki malahu bi tamami hauli. Domin abin sani shine ya wajaba akan kowane daga cikin masu zakka ɗin wadda dukiyarsu ta kai su ba da zakka, ya ba da zakkar dukiyarsa lokacin da wato dukiyar ta kai shekara guda a halin wato tana cikin nisabi. To a wannan lokaci ne ya kamata a ba da zakka ɗin, ba wai a bari sai wani wata daban ba. Domin idan aka yi hakan za a iya takura wa waɗanda suke buƙata. Za a iya takurawa waɗanda suke buƙata ɗaya kenan. Abu na biyu, kai mai ba da zakka ɗin kana ƙoƙarin bayarwa ko ya kamata a ce ka bayar sai ka jinkirta, baka fidda zakka ɗin ba, sai ta Allah ta same ka. Sai ta Allah ta same ka, ka mutu ka koma ga Allah. To za a ƙirga ka cikin waɗanda suka ƙi su ba da zakka. Domin lokacin bayarwan yayi, amma kai ka ce ba yanzu za ka bayar ba. Sannan ba kai alkawari da Allah ba, yaushe ne Allah zai ɗauke ka. Don haka abin in ya zo daidai lokacin sai ka ba da shi a lokacinsa. Wa fil madkhal, ya zo a littafin nan na al-madkhal, malam ya ce tajibu ala ba'dihim as-salata masalan fi shahri safarin aw rabi'in aw ghayrihima min shuhuri sana fayu'akhiruna ita'a ma wajaba alaihim ila yawmi Ashura. Yace yana wajaba akan wasunsu ba da zakka misali a cikin watan Safar. Anan ya ce as-salat, wato as-sala yana nufin az-zakat. Tajibu ala ba'dihim az-zakata masalan fi shahri safarin, a cikin watan Safar ya kamata su fitar, sai su ki fitarwa. Aw rabi'in, ko a'a Rabi'u Awwal ko Rabi'u Thani, sai su ki bayarwa. Aw ghairihi ma min ash-shuhuri sana, Ko kuma a'a, a wasunsu dai na cikin wato watannin shekara sai su ƙi bayarwa a cikin waɗannan watannin. Fayu'akhiruna ita'a ma wajaba alaihim, sai su jinkirta ba da abin da Allah ya wajaba a kansu ila yaumi Ashura, sai su bari har zuwa ranar Ashura. Ranar Ashura shine 10 ga watan Almuharram, 10 ga watan Almuharram. To wannan yin haka ɗin bid'a ne muharrama da ijma'in maluma, hakan baya dacewa. Wa min zalika, yana daga cikin haka kuma irin bidi'o'i da mutane suke yi a lokacin ba da zakka, iddikharuha li'it'amil adyafi, sai mutane su aje wannan zakkar in sun fitar, maimakon a raba ta ga wanda ya kamata sai ya ce to ba damuwa, tunda ni ina baki don haka na tara zakkar na ajiye, ba zan yi amfani da ita ba sai ranar da aka yi baki sai na ɗauke ta, sai a dafa wa baki abinci da wannan dukiya ta zakka wacce na fitar. Wasu na yin haka. Ba a ce maka ka sarrafa ba, abinda aka ce dai ka ba da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafatu qulubuhum wal gharimina wa fir riqabi wa fi sabilillahi wa ibnis sabili. Waɗannan sinfi guda takwas su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba da zuwa gare su. Abu na farko, lil fuqara'i. Malamai sun ce wane ne fakiri? An ce fakiri shine wadda yake da cin yau amma bai da cin gobe. Yana da abin da zai ci yau amma gobe kuma sai ya fita ya nema. Don haka wannan shi ake kira fakiri, shine talaka. Sannan abu na biyu sai miskinai. Miskini shine wadda ba yi da cin yau ma ballantana na gobe, ba yi da cimakar yau, hakanan kuma ba yi da cimakar gobe. Wannan shi ake kira miskini. Ba wai in aka ce da mutum miskini ko in ba yi da ƙafa ba yi da hannu ba, ko kuma a'a ba yi da idanu sai a ce a'a miskini ne ko masaki ne. Babu. Ana laƙaba musu wannan suna ne saboda su ma sai in sun fita su je su nema. Sai ya zamana ai waɗansu wasu wadda ba su da idanu ko hannu, abinda suka mallaka ma waɗansun ya fi na waɗanda suke da idanu ko hannu ɗin. Wannan shine. Amma abinda ake nufi da miskini shine wadda ba yi da abincin yau, hakanan kuma ba yi da abincin gobe. Wannan shi ake kira miskini. Za a ba shi zakka, za a ba wa fakiri zakka, za a ba wa miskini zakka. Sannan wal'amilina alaiha, da kuma waɗanda suke aikin raba zakka ɗin. Akwai kwamitin zakka misali, waɗanda ake kawo zakka a tara musu, to su ma ya cancanta su samu wani abu daga cikin abin da aka kawo musu su yi amfani da shi. Jazakumullahu khairan. Babu laifi su yi amfani da shi, domin idan aka ƙyale su to mutum fa ba mala'ika ba ne, ba zai ga dukiya ta wuce a gabansa ba a bashi ba sannan kuma ya ji daɗinka, dole zai ji haushinka. Shi ya sa ma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce dangane da abin da ya shafi rabon gado, in aka zo raba gado, Allah ta'ala sai ya ce kafin ma a raba a fidda wani abu a baiwa waɗanda suka zo domin halartan su shaida rabon gado ɗin. Sun zo domin su halarci rabon gado, sai a fidda wani abu a basu, sannan kuma sai a gaya musu magana mai daɗi, a ce da su to ku yi haƙuri, kun ga wannan dukiya na magada ne, Ku yi haƙuri, abin ga yadda yake, sai a basu. To hakan yana da kyau, domin ɗabi'a ce ta ɗan adam. Dukiya ta rigaya ta haɗu ne da zuciya. In kana gani kamar ba haka ba, ka tambayi ɗan Kano. Kanawa, ku yi haƙuri. Wai mota ce ta yi haɗari, sai wani ya kama ce dukiyana, dukiyana. Ashe wani baka ne, mota ta kada shi, ya wahala a can. Da ya ji dukiya sai ya ji ya samu ƙarfi, ya taso ya ce, don Allah gaya min ina take. Baka sani ba saboda halin rai, faɗi inda take. Sai ya ce a nan. Sai ya taɓa ya ce banza sha sha sha, ƙirjina za ka ce. Shi yana zuciya, sai ji kamar yana ce abin nan dukiya. Ya ce ina take, ina ka ajiye ta? Ya ce a nan. Ya ce banza sha sha sha, ƙirjina za ka ce. To wannan shine wannan almara da ake faɗa, kusan al'amari ne wadda a nuna maka cewa zuciya tana haɗe ne da dukiya. Mutum duk yadda yake sai ka ga cewa yana neman wannan ɗin. Yanzu dukkan kowa ƙoƙarinsa fita yake ya samu me? Ya samu dukiyar. Ita ce take haɗa uwa da uba su ɓata, ko ba ita ce ba? Ita ce take haɗa mata da mijinta su ɓata. Ita ce take haɗa aboki da abokinsa. Ita ce take haɗa ubangida da ɗan gidansa. Ita ce take haɗa gari da gari. Ita ce take haɗa ƙasa da ƙasa. Ita ce take abubuwa dai da yawa, tana da rawa da take yi a cikinsa. Shi yasa a abin nan Hassanul Basara, shehun malami Hassanul Basara yake cewa a dangane da duniya, ya ce man istaghna fiha futina. Duk wadda ya yi dukiya a duniya sai a fitine shi. Shine mutanen unguwa, shine mutanen garinsu, shine makwabtansa, shine danginsa, shine abokansa, shine wadda suke kusa da shi da wadda suke nesa da shi. Kowane ne in ya tashi hankalinsa kawai yana kan mai dukiya ɗin domin ya nemi ina mafita ta ɓangarensa. Kai hatta su da'u fataken dare ba su bar shi ba. Za ka kwanta a matsayinka kai baka da komi, ƙofar ɗakinka a buɗe, ka yi bacci har kai min shari, babu ruwan wani da kai. Amma shi kuma dole sai ya rufe ƙofa. Bayan ya rufe ma ya kawo burglar proof ya sa. Bayan ya sa ɗin ma ya kawo wani ƙaton sarƙa ya saka. Bayan ya saka kujerar ɗakinsa a tura, a tura, a zo a tokare ƙofan. Ba don komai ba sai don wannan abu wadda yake da shi. Man istaghna fiha futina. Duk wadda ya dukiya a duniya sai a fitine shi. Wa man iftaqara fiha hazina. Sannan duk wadda ya zama talaka a cikin duniya sai ya bakin ciki. Ga abin da ya kamata ya kawar wa kansa matsala da ita, to ba yi da shi, dole kawai ya yi shiru. Wai wani almara da ake faɗa, wani ne yana cikin zaure sai ya ji yara na fita a guje suna take shi. Ya ce me ya kawo yara a gidan nan ne yau? Sai aka ce auren wance ake. Ya ce yattawa ana aurar da ita ba a gaya mini ba? Sai aka ce ya ai kaninka ne ya ba da ita kuma ya saka lokaci yau an ɗaura aure, gashi ma ana ɗaukan biki ɗin. Wa man iftaqara fiha hazina. Saboda haka ita dukiya in dai har kai kana mu'amala da ita, to ko da ba taka ba ce za ka ji ka ɗan samu natsuwa, za ka ɗan samu natsuwa. To don haka wal'amilina alaiha, da masu aiki a kanta ita wannan zakka ɗin, sannan da waɗanda wato ake gani suna da taushin zuciya cikin waɗanda ba musulmi ba amma ana tare da su, sannan kuma suna da buƙata, za a iya ba su zakka ɗin. Sannan wal gharimina, in aka ce garimi, abinda ake nufi da garimi shine wadda Bashi ya masa katutu shine garimi. Ba wai irin yadda Malam Bahaushe yake cewa in ya ce garimi yana nufin wani ƙato ɓage, shine garimi, ingarma. Ba haka ne ba. Garimi abin da ake nufi da shi shine wadda bashi ya masa katutu, ta ko'ina kawai bashi ne, to za a iya bashi zakka domin ya warware basussukan da ke wuyansa. Sannan da wannan sai ya ce a wa fi sabilillah. Sannan kuma ana bayarwa saboda ɗaukaka kalmar Allah. Misali, masallaci ne sai a yanka wani abu a kai, a ce to wannan muna buƙata ne a yi fenti a masallacin, ko kuma a ajiye a asusu saboda marayu, na ga cewa ku kuna kulawa da marayu a masallacin nan. Ko a aje a ce a'a, saboda sayan mai, domin wata rana in aka samu matsala na wuta ana sayan mai. Ko a ce a'a, batir na solanku ai ana ƙara mata abin nan ruwa, don haka wannan ruwa da ake sawa in ya ƙare to sai a saya a sa, irin wani abu dai mai kama da wannan. Ko kuwa ce a'a, masu tafiya wa'azi ga wannan a ba su domin aje. Ko kuwa ce a'a, akwai ɗalibai an sani za su tafi karatu, makaranta suke zuwa, suna buƙatan a tallafa musu, sannan kuma ba su da mai tallafawa, to za a iya sawa a haka. Wabni sabili, a haka nan kuma da ɗan tafarki, mutum ne yana kan hanya sai guzurinsa ya yanke masa, abin ya zama ƙiƙiƙaƙa, duniyar ta masa ɗaurin has, ba sama ba ƙasa, shi dai yana tsakiya. To irin wannan za a iya ajiyewa a lokacin da aka samu irin waɗannan, wato sai a tallafa musu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan abin farilla ne. Allah Ta'ala ya ce wato wannan zakka a rabonta daga Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah ya hukunta hakan nan a gare ku, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya san me kuke ciki, a haka nan kuma shi mai yawan hikima ne, ya san dalilin da ya sa ya haka. To in aka karɓa daga wurin masu dukiya sai a baiwa waɗanda ba su da shi. To a nan waɗannan sai su ƙi, sai su ajiye, ba a baiwa waɗanda ya kamata a ba su. To dukkan wadda ya haka, ya ce wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a, bid'a ce muharrama da ijma'in maluma, liwajahaini, ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma, na farkonsu, ta'khiru ita'i zakati liman yastahiquha waqtal wujubi. Mutanen da suka yi haka suna jinkirta ba da zakka zuwa ga wadda ya cancance ta a lokacin da ta wajaba masa, sai ya ƙi bayarwa. Ta wajaba masa amma ba zai ba da ita ba. To haka da ya ɗin kuskure ne, baya dacewa, kusan ya saba wa Allah Maɗaukakin sarki, domin ba haka Allah yake so ya yi ba. Wasani, na biyu, ihtimalu kauni ba'd al-adyafi la yastahiquha. Ana gani, ana ɗauka, za a iya ɗauka, za a iya ƙaddarawa kasancewar waɗansu daga cikin baƙin da za su zo su karɓi zakkan su ba su cancance ta ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya tsoratar akan wannan ga wadda bai cancanci karɓan zakka bai karɓa. Duk wadda bai cancanci karɓanta ba to kar ya karɓe ta. Duk wadda ya karɓe ta yana cin wuta ne a cikinsa. Bai cancance ta ba ya karɓe ta. Yana da dukiya, to ya bari mana wadda ba su da shi su karɓa. Shi tun da Allah ya rufa masa asiri, yana da abin da zai toshe wa kansa matsalolin da ke gabansa.
Amma kuma sai ya zo ya kane kane ga waɗanda ya kamata nan a bawa, sai ya zo ya hana, saboda zuwansa ko bashi rabonsu da za a yi, sai ya zamana shi ya ɗora ne akan nashi ya ƙara, alhali ga wadda ya cancanta ya karɓa amma bai bashi ba. To wannan kusan kuskure ne mai girma. To wadda yake yin haka yana ƙoƙarin ciyar da waɗanda ba su cancanci karɓar zakka ba, yana ciyar da su wannan zakkar, wadda kuma hakan ba daidai ba ne. Wa min zalika, yana daga cikin wato irin abin da ake yi, irin abin da ake yi na bidi'o'i, ya ce ita'uha li imami tarawihi ujratan ala imamatihi. Wasu sun fidda zakka sai a kawo masallaci a ajiye, sai a ce malamin da zai musu tarawihi shi za a biya shi a cikin wannan kuɗin. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Yin haka ɗin bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Ba wai ana nufin wadda zai jagoranci mutane a yi masa isani hakan ba daidai ba ne, a'a, a fidda zakka a ajiye a ce to ga waɗanda ya cancanci a basu, to a bashi mana shi ɗin zakkan, abin da aka fitar a tattara a bashi, kenan magana ta ƙare. Sannan kuma zai muku limanci, tunda ya riƙe muku wannan sai ku ce to mu kuma za mu ɗauke maka matsalolinka, ka tsaya dai kawai ka mana limanci, wannan babu wani matsala, za mu ɗauke maka damuwanninka, kawai ka bada hankali akan yi mana sallah, mu kuma za mu ɗauke ma matsalolinka, babu wani laifi. Amma dai a ajiye wannan, kowa ya kawo zakkarsa sai a ajiye, a ce to za mu ɗauko hayan mai mana tarawihi, a kowace rana za mu yi jinga da shi, kowace sallah in ya mana za mu ba shi.